Sai gashi sojojin Mali sun yi nasara inda sojojin Faransa suka kasa. A kwanakin nan sojojin Mali sun yi nasarar ƙwato wani yanki da 'yan ta'adda suka mamaye shi a cikin ƙasar Mali shekara da shekaru. Wannan yanki ana kiran shi ne da suna Kidal. Ya kasance babban yanki ne. A shekarun baya 'yan ta'adda sun mamaye wannan yanki, har ta kai ta kawo wannan yanki 'yan ta'adda ne kawai ake samu a can. Can gaba ma sai suka ce ya zama dole a raba Mali biyu. Yankin da suka mamaye shi za a ba su shi ne zai koma kamar wata sabuwar ƙasa. Kenan ƙasar Mali za a raba ta ne biyu. Yankin da 'yan ta'adda suka ƙwace da ake kira Kidal ya zamo nasu, sauran yanki kuma shine za a kira da Mali. Ana fama da wannan matsala ne sai Faransa ta shigo cikin ƙasar Mali ta ce za ta kama ma Mali yaƙi da 'yan ta'adda. Wannan yanki da 'yan ta'adda suka ƙwace har ma suke yunƙurin cewa ya zama nasu, Faransa za ta ƙwato shi ne ga hannun waɗannan 'yan ta'adda domin ta miƙa wa Mali shi. Da mutane suka ji wannan aka yarda da su, sun shigo ne cikin ƙasar Mali a shekarar 2013. Tun a wannan lokaci suka fara yaƙi da wannan ta'addanci da ake fama da shi a cikin ƙasar Mali. Ana yi ana kwana ana tashi, mutanen ƙasar Mali su ma ba su ga wani amfanin su ba, domin a kowane lokaci abin yana ƙara haɓaka ne ko ina. Wajen shekara 10 nawa Faransa tana yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda da ke cikin yankin Kidal, ba ta yi nasara ba. Sai gashi bayan an yi juyin mulki a Mali, bayan sojoji sun karɓi mulki a Mali, sai gashi yanzu an ga cewa waɗannan sojojin Mali sun yi nasarar ƙwato wannan yanki da sojojin Faransa suka gaza ƙwato shi. Shekara da shekaru suna fama da cewa za su ƙwato wannan yanki ne a hannun waɗannan 'yan ta'adda domin su miƙa wa Mali shi. Gashi sojojin Mali tare da taimakon sojojin Rasha yanzu sun yi nasarar ƙwato wannan yanki gaba ɗaya. Yanzu babu 'yan ta'adda a can, yanzu wannan yanki ya dawo ne cikin Mali kenan. Abinda ba ku sani ba, sojojin Faransa ana saka su ne jeri na biyar a cikin jerin duniya gaba ɗaya na sojojin da suka fi ƙarfi. Duniya gaba ɗaya ƙasar Faransa ce ta biyar wajen soja. Sai gashi sun yi wajen shekara 10 nawa domin su ƙwato wannan yanki a hannun 'yan ta'adda, amma me ba su yi nasara ba. Su kuma sojojin Mali tare da taimakon sojojin Rasha sai gashi yanzu sun yi nasarar ƙwato shi. A nan kenan mutane da yawa sun fahimta da wani abu. Sun gane cewa yunkurin Faransa na cewa za ta ƙwato wannan yanki ba da gaske ba ne, domin da a ce Faransa ta niyyar ƙwato shi a ini guda ma za ta iya kawo ƙarshen duk wannan ta'addanci, amma me ba su yi ba. Wani abin mamaki, a duk lokacin da sojojin Faransa da sojojin Mali za su tafi domin su yaƙi 'yan ta'adda a cikin wannan yanki da ake kira Kidal, idan suka zo daidai iyakar shiga wannan yanki sai su ce wa sojojin Mali, ku ku tsaya a nan iyaka, mu za mu shiga mu yi yaƙi da su, ku ba ku iya yaƙi da su ba, mu ne muka san yadda abin yake tafiya. Ku kalli wani rainin hankali, mutum da ƙasarka, sojan ƙasa, wani soja can na wata ƙasa ya zo ya ce ma wannan yanki ni ne na fi sanin shi, ni ne na fi sanin yadda ake yaƙi a can, don haka kai ka tsaya a iyaka, ni ne zan shiga in tafi in yaƙi sannan in fito. Alhali kuma ba ma ƙasar ka bace, ƙasa ta ce. Haka ne abin nasu ya kasance. Kuma wani abin mamaki, idan sojojin Faransa suka shiga domin su yi yaƙi a cikin wannan yanki na Kidal, har su shiga su yi yaƙin su su fito, babu soja guda ɗaya na ƙasar Faransa da ke mutuwa. Sai dai a kowane lokaci suna shiga su kaɗai suna yin yaƙi, su kuma sojojin Mali suna nan iyaka suna jiran su. Haka ne aka kasance ana yi shekara bayan shekaru. Wannan abu sai ya ƙara tabbatarwa da mutane cewa shigar da suke da cewa za su yaƙi 'yan ta'adda ba da gaske ba ne, suna shiga ne domin su ba su kayan aiki. In ba haka ba, ni soja ne, kai ma soja ne, me zai sa zaka ce min kai kaɗai ne ka iya yaƙi a wannan wuri ni ban iya ba, alhali dukkanmu soja ne. Dukkanmu muna so ne mu kawo ƙarshen matsala guda wadda ita ce ta'addanci. A nan ne mutane da yawa suka gane cewa yunƙurin Faransa na cewa za ta kawo ƙarshen ta'addanci ita ce ma ke bayan duk wannan ta'addanci, tana ƙara ta da wutar ta'addanci ne, ba wai tana kashe wutar ba ne. Ganin wannan sai ƙasar Mali ta fito ta magana idon duniya gaba ɗaya, suka ce suna buƙatar a ba su dama su fito su gabatar da ƙwararrun hujjoji a gaban duniya waɗanda ke nuna cewa Faransa ce ke bayan duk ta'addancin da ake yi a cikin ƙasar Mali. An jima da suka yi wannan jawabi, amma har yanzu ba a ba su dama ba ta fitowa su yi wannan jawabin nasu ta yadda ma za su iya gabatar da waɗannan hujjoji, domin mutane sun san da cewa da gaske ne, sun san da cewa da gaske ne, don haka ba za su ba su wannan damar ba. Wani abin al'ajabi a cikin wannan shine ini guda Da sojojin Faransa suke yi a cikin waɗannan ƙasashen namu da niyyar wai yaƙan 'yan ta'adda, maƙudan kuɗaɗe ne ake ba su duk rana, sai sun samu maƙudan kuɗaɗe, ba a kyauta ba ne suke yi. Alhali kuma da kansu ne fa suka zo suka ce za su taimake ku, kuma gashi ku ne ke biyan su duk rana. Maimakon kuma ku ga canji a cikin abin da ke faruwa, maimakon ku ga cewa ta'addanci yana ragewa ne, abin ƙara yaɗuwa ne yake. Kenan a nan za mu gane cewa abin ya zamanto kasuwanci ne a tsakaninsu, tunda sun san da cewa zamansu a cikin ƙasashen ku samun kuɗi ne suke. Kenan matsalar da suka zo su gyara, matuƙar suka gyara ta a yau, shi kenan zaman su ya ƙare a cikin ƙasar ku, ba za su sake samun kuɗin da suka saba samu ba. Kenan za su koma ne ƙasar su, sun rasa kasuwancin su kenan. Gudun ganin cewa kun daina biyan su, gudun ganin cewa sun koma ƙasar su yanzu, me za su yi? Wannan abu da suka zo yaƙa za su ci gaba da tada shi ne a ko'ina, za su ci gaba da yaɗa shi ne a ko'ina, ta yadda zaman su a cikin ƙasar ku zai dawwama ne. Kenan za su ci gaba da samun kuɗi. Abin kasuwanci ne, mu faɗa maka mu gaskiya. A taƙaice, sojojin Mali sun yi nasara inda sojojin Faransa suka kasa. Bayan faruwar wannan al'amari, Nijar ta jinjina wa Mali sosai bisa ga wannan nasara da ta yi inda Faransa ta kasa.
Ta hanyar sanarwar da aka aike wa manema labarai wacce kakakin majalisar CNSP Colonel Major Amadu Abdurrahman ya karanta, hukumomin mulkin sojan Nijar da gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar suka bayyana farin cikinsu game da nasarorin da sojojin fama na ƙasar Mali suka samu a yayin kafsawar da ta ba su damar sake kwato garin Kidal na arewacin ƙasar daga hannun 'yan ta'adda.
Cette ville martyre était restée sous le joug des terroristes et leurs sponsors.
Ya ce wannan gari da aka yi wa ƙawanya a baya ya kasance a ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda da waɗanda suka ɗaure musu gindi masu alhakin haddasa tashin hankali a Mali da ma yankin Sahel baki ɗaya a tsawon shekaru da dama. Majalisar CNSP da gwamnati na jinjinawa sojojin fama da al'ummar Kidal masu ɗiyauci da ma al'ummar Mali baki ɗaya da suka dage da jimiri, waɗanda a ƙarshe suka ba da damar ceto wannan gari.
Cette grande victoire constitue sans doute un tournant décisif.
Ba yau ba masana sha'anin tsaro ke gargaɗi akan buƙatar kwato garin Kidal daga hannun 'yan bindiga, kasancewarsa cibiyar ƙungiyoyin ta'addancin da suka saje da na 'yan tawayen arewacin Mali. Saboda haka ake ganin wannan galaba ta sojojin ƙasar abin alfahari ne, in ji Ibrahim Musa, shugaban ƙungiyar 'yan jarida masu kula da sha'anin tsaro da zaman lafiya RGPS. Ko da yake sabon yanayin da aka shiga abu ne da ke wajabtawa ƙasashe makwabtan Mali su tsaurara matakan rigakafi.
Ana sa ran su waɗannan 'yan ta'adda ko 'yan tawaye sun fantsama, sun shiga duwatsu, sun shiga daji, suna iya su nemi mafaka a cikin sauran ƙasashe makwabta kamar su Algeria, kamar su Niger. Ba a rasa ma Niger ɗin ta ba da gudunmawa wajen kwato garin. Ya kamata a ce da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali da ƙasar Niger sun tashi amma wa'annan 'yan tawaye da 'yan ta'adda ƙohar rago, duk inda za su yi tawa a samu a ce an tattare su. Shine zai sa kwanciyar hankali ta ɗore a cikin ƙasashenmu na nan yankin Sahel.
Garin Kidal da ke a kilomita 1540 da Bamako babban birnin Mali na gab da iyakokin ƙasashen Nijar da Algeria ya fada hannun 'yan tawaye a shekarar 2014, lamarin da ake dangantawa da bazuwar makamai bayan faduwar gwamnatin Gaddafi na Libya. Tun daga wancan lokaci shiga garin ta yi wa sojojin Mali wuya saboda yadda ƙungiyoyin 'yan tawaye ke ayyana shi a matsayin matsirar kwatar 'yancin kan yankin Azawad, kuma alakar da ake zargin sun kulla da dakarun da Faransa ta girke a yankin yasa ake ɗaukar abin tamkar wata shiryayya. Mafari kenan hukumomin mulkin sojan Mali da abokan hulɗarsu na Wagner suka kaddamar da samame kan garin Kidal bayan ficewar sojojin Faransa da na MINUSMA daga Mali. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.